Saɓanin da aka samu na 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙar Tijjaniya kwanan nan, ba ku ga yadda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka tada jijiyar wuya ba saboda an taɓa ɗariƙar Shehu Tijjani. Amma fa da sun sani 'yan Shi'an nan suna zagin Abubakar, amma ba su taɓa faɗa da su ba, tare suke maulidi, tare suke duk bukukuwa. Sun san 'yan Shi'an nan fa suna zagin Aisha, suna zagin Hafsa, suna zagin Umar, duk mutanen da manzo Allah ya ce 'yan aljanna ne tun daga duniya. Amma bata haɗo su da su ba sai lokacin da suka taɓa wa Shehu Tijjani. To wannan ko su gaya maka ko kar su gaya maka ya nuna sun fi son wa Shehu Tijjani. Shi yasa mai zagin Sayyidina Abubakar zai iya zama abokinsu, amma mai zagin Shehu Tijjani fa ba a abokantaka da shi, ba a yafe masa. Mu 'yan izala a wajensu laifinmu wai mun zagi Shehu Tijjani, mu kuma ba zaginsa muka yi ba, mu ba ɗabi'an mu ce zagi ba, kuma ba tsoro muke ba, da muna zagin za mu zaga, amma ba ma yi. Amma laifinmu shine mun ce abubuwan da ya zo da su da sunan addini ba addini ba ne, ba hujja, ma anzalallahu biha min sultan. Wannan kadai da muka faɗa shine mun zagi Shehu Tijjani, mun yi laifin da ba za a yafi mu ba, za a taɓa ƙawance da mu ba. Amma mai zagin Abubakar, mai zagin Umar, mai zagin Usmanu, mai zagin Aisha, mai zagin Hafsa, shi wannan a iya abokantaka da shi. To dan Allah duk mai yin wannan ko ya ce maka ya fi son wa'ancan akan Shehu Tijjani, ka yadda? Sai dai in baka da hankali, wala wala kawai yayi maka, amma ƙarya ne.